Ku sadar da zumunci, ku dinga ɗiban su kuna kai su ziyara wajen dangi da 'yan uwa, su gani da hannunku kun haɗa mu, kun sadar da su ga zumunci. To ko da bayan ba nan su ma za su aiwatar da zumunci. Amma idan ba ku nuna musu hanya ba, ba ku nuna musu inda ake zumunci ba, ba ku sadar da su ba, 'yan uwanku ba su zo cikin gidanku kun gabatar da su ba, ba ku ɗauke su kun kai su gidan 'yan uwa ba, za a waye gari kun bar baya da ƙura. Ya kamata ku ku fara sadar da zumunci, sannan yara kuma su koya daga baya su ma su aiwatar. 'Yan uwa masu girma, Allah maɗaukaki yana cewa, ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah. Kowa ya duba ya ga wani aiki yake yi domin amfaninsa na gobe, wato gobe lahira. Ku ji tsoron Allah, Allah maɗaukaki zai ba ku labari ga dukkan abin da kuka kasance kuna aikatawa. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Ya bayan Allah masu girma, mu yi amfani da wannan dama ta idi mu ƙoƙarin sadar da zumunci, sadar da zumunci a tsakaninmu, mu koya ma yara sadar da zumunci, mu faranta ma marayu, mu faranta ma talakawa da abin da Allah hore mana na yanka, mu faranta musu. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa, wato ka ciyar da abinci, ka sadar da zumunci, ka yi sallah da daddare, sai ka shiga gidan aljanna a cikin sauƙi. ‘Yan uwa masu girma, yanke zumunci yana ɗaya daga cikin manya-manyan laifuffuka, yana daga cikin manyan kaba'irai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wato ka sadar da wanda ya yanke maka. Ko da mutum ya yanke maka zumunci, to kai ka sadar da zumuncin. Kuma ku ziyarci, ku sadar da zumunci har zuwa makabarta. ‘Yan uwa da suka mutu a dinga ziyartansu domin a yi musu addu'a. Wannan an sadar da zumunci ga waɗanda suke cikin kabari kenan. Ya bayan Allah masu girma, ziyaran kabari, annabi yana cewa sallallahu alaihi wasallama, ku dinga ziyartan kabari, zai dinga tunatar da ku lahira, zai dinga kuma tunatar da ku wato yin addu'a ga 'yan uwanku waɗanda suka rasu. Kuna zuwa har inda suke kuna musu addu'a, ya nuna ba za ku manta da su a cikin addu'o'inku a gida ba kenan. ‘Yan uwa masu girma, wannan hadisi na ziyaran kabari, Imamul Baihaqi ya rawaito da wannan hadisi. Wannan shine fasaran Hausa na huduban da za mu saurara insha Allahu. Allah maɗaukaki ya sa mu dace. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Sai da shi sai mai na turanci a bai shekara.